To shine abin da ake so a gaya ma nan. Wakilta yadaihi bil fawadili tanfahu. An gane? Yawwa. Duk da haka fa ka ringa tunawa laysa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir. To wai su wa'annan da suke kore siffofin Allah, me ya faru da su? Malamai suka ce kwatanta Allah suka yi da bayi, tashbihi suka yi, sai suka yi ta'dili. Da ba su yi tashbihi ba, da ba su yi ta'dili ba. Sai da suka kwatanta Allah da bayi, sai suka ga kai, ya za a ce Allah ya yi kama da bayi, sai suka yi ta'dili, sai suka soke sifa. An gane? Shi kuma Ahlus sunnati wal jama'a sai ya tsaya a tsakiya, yace wancan ba haka bane, wancan ma ba haka bane. Malam ya ce zai shiga magana sakkowa Allah. Wa qul yanzilu al-jabbaru fi kulli lailatin bila kaifin jalla al-wahidul mutamaddihu. Wa qul, ka faɗa ya kai Ahlus sunnati wal jama'a, ka faɗa. Me za ka faɗa? Yanzilul jabbar, yana sakkowa Allah aljabbar, fi kulli lailatin, a kowane dare Allah yana sakkowa, bila kaifin, ba tare da kaifiya ba. To wannan ma za a ga ko 'yan bid'ar da muke rayuwa da su a yanzu sun kasa gane wannan saboda sai suna yin tashbihi. Za ka ji har cewa suke yi wai in ka ce Allah yana, an kun ce Allah a fa zamanin da muke rayuwar nan, in kun ce Allah yana saukowa a kowane dare, to ai a Najeriya inda daddare ne lokacin America rana ne, to a ina zai sauko, a ina? Saboda su suna ganin saukowar ta Allah irin ta mutum ce. Tashbihi suke, sai suka yi ta'tili. To amma kaga shi Ahlus sunna sai ya ce bila kaifin jallal wahidu, ya ɗaukaka da aka a kayyafa shi, alwahidu ɗaya tilo, almutamaddihu abin yabo, bisifatil madihi, da siffofin yabo. Wannan siffofin nasa ababen yabo ne cikakku wanda babu wato ainihin naƙasu a ciki. Waɗannan baitukan suna tabbatar da saukar Allah wato ainihin ila sama'id duniya, zuwa ga saman duniya. Me yasa aka ce da ita sama'id duniya? Sama ta ɗaya ce, saboda ita tafi kusa da me? Da duniya. Mazhabin Ahlus sunnati wal jama'a, Allah maɗaukakin sarki yana saukowa ila sama'id duniya a kowane dare, kuma suna tabbatarwa da Allah kowace siffa da wato ainihin ya siffanta kansa da ita. Ana ganewa? Yawwa. Kuma suna barinta a yanda Allah da manzansa suka yi bayani, ba sa ƙoƙarin lalata. Allah ya ce qul a antum a'lamu amillah, ku kuka sani ko Allah ne ya sani? Ko akan kanku, ku kuka san kanku ko kuma Allah ne ya san ku? Ballantana shi kuma akan kansa. Annabi kuma da ya bayani, Allah ya faɗa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Wahayi ne aka yi masa, shi kuma yayi bayani cewa Allah yana saukowa ila sama'id duniya. Ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzilu rabbuna ila sama'id duniya, Ubangijinmu yana saukowa zuwa ga sama ta ɗaya, ila sama'id duniya. Yanzilu rabbuna ila sama'id duniya. Wanda yake muminin gaske kuma ba zai ƙaryata manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, zai karɓa ne yayi aiki bila kaifin jallal wahidil mutamaddihu. Malam ya ƙara matsawa, ice ila tabaqid duniya ya munnu bi fadlihi. Allah fa yana saukowa ne ila zuwa ga tabaqid duniya, hawan duniya ba hawa hawa ba ne, To ɗabaƙid duniya, hawan da ya fi kusa da duniya shine hawa na ɗaya, yana zuwa sama'id duniya ɗin kenan. Yawwa, sama ta farko, yawwa, sama ta farko. Yanzilu ila tabaqil adna minas samawati. Ƙasa hawan farko shine sama ta farko. Shine ma Allah yake cewa alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin dibaqa. Sab'a samawatin dibaqa. Ina jin an gani. To ila tabaqid dunya yake sakkowa subhanahu wa ta'ala. Yamunnu bi fadlihi, yana wa mutane ni'ima bi fadlihi, da falalarsa. Yana wa mutane ni'ima da falalarsa. Fatufraju, sai a buɗe abwabu sama'i, ƙofofin sama. Sai a buɗe ƙofofin sama. Wa tufraju abwabu sama'i wa tuftahu. Tuftahu ma dai buɗewa, ana ganewa? Yawwa. Eh, duk abu ɗaya. An yi ruwayar hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya gabata, ya ce yanzilu rabbuna ila sama'id duniya. A wata ruwayar ila tabaqid duniya. An gane? Yawwa. Ai ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, malamai sun faɗi wannan cewa wannan yana nuna kuma dama ya tabbata a hadisi. Tana da ƙofofi. Ga hadisin Isra'i da Mi'raji, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Hadisin Isra'i da Mi'raji, wannan ina jin ko mutanen ba sa musu ko? Eh. Ƙur'ani ma ai ya tabbatar, gashi nan a Araf, la tufattahu lahum. Eh. Me kake so ka ce? Eh, ba tun yanzu ba ma, tun a baya ma ana ta kawo sunayen Allah. To haka ai za mu yi ta zaƙulo abubuwa. Aljabbaru zuljabarut kenan, mai ƙarfin da yake karya duk wanda ya dimfara ya nufaci ya karya shi. Na? Eh, duk ai duk wannan fassarar da ne duk ya haɗiye wannan. Zuljabarut, wanda yake da jabaruti da in ya dimfari abu zai karya shi, zai gama da shi. A yaqulu ala mustaghfirun yalqa ghafiran wa mustamnahun khairan wa rizqan fayumnahu. In Allah ya sauko ila tabaqil adna ɗin ko, to ga abin da yake faɗa, ya ƙulu yana cewa ala mustaghfirun, ina wanda yake neman gafara, ina wanda yake neman gafara, yalqa, ya gamu da ghafiran, mai yin gafara, wa mustamnahun, da mai neman wata buƙata, shine mai yatlubul manh wa huwa al'ata, yake neman a bashi khairan, wani alkhairi, wa rizqan, da arziki. Wannan shi ma duk zaka fassara su abu ɗaya. Fayumnahu, a bashi abin da yake nema. Ana ganewa? A kamar yadda yake cikin hadisi ƙudusi, annabi ya ce Allah ya ce, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idi wahid, da za ku tattaru da na farkonku zuwa na ƙarshe, da mutanenku da aljanunku, ku taru a wani guri guda ɗaya, ku roƙi Allah buƙatarku, kuma ya ba wa kowa To ba za ku rage a cikin arzikin Allah ba sai abin da allura in aka tsoma ta a cikin teku za ta rage. Kaga ashe a wajen wa ake nufi da buƙata? Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu samad kenan ko? Eh, amma su a wajen wasu suna ganin fa shehu ne yake. Ina? Eh, wannan ala harfu tanbih ne, jan hankali, ala shela ne, ala mustaghfirun. Kuma za a iya fassara shi ma da ala shin babu mustaghfirun, wanda yake neman gafara, za a ga daidai natija ɗaya ce. Malam ya matsa ice rawa zaka qaumun la yuraddu hadithuhum ala khaba qaumun kazzabuhum wa qubbihu. Rawa sun rawaito zaka wannan maganar, wacce magana ta Allah yana saukowa, yanzilu rabbuna ila sama'id duniya. Sannan nan gurin kafin mu matsa, wancan baitin yana nuna mana uluwullah, uluwuz zati kenan. Ashe Allah yana sama, tunda zai sauko. Ina jin an gane. Yawwa, zai sauko. To wannan kuma rawa zaka ƙaumun sun rawaito wannan magana ta Allah yana saukowa ila sama'id duniya, ƙaumun wasu adadi, la yuraddu hadithuhum, da ba zai yiwu a ƙaryata hadisinsu ba. Ina jin an gane, saboda yawan hanyoyin da yawwa, ba zai yiwu a ce wai abin nan ba. Ala, malam ya ce ku saurara, khaba ƙaumun, waɗansu mutane fa sun taɓe, waɗanda kazzabuhum, suka ƙaryata duk sahabban da suka yi ruwayar wannan hadisi, wa qubbihu, kuma sun munana aƙidarsu, sun munana a cikin aƙida da suka ƙaryata wannan sahabbai, suka ƙi yin imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Malam zai shiga cikin yi mana magana cikin falalar sahabbai. Malam ya ce wa qul khairan nasi ba'da Muhammadin wazirahu ƙidman ne ko ƙudman anaku? Yawwa, shine daidai. Wa qul inna khairan nasi ba'da Muhammadin wazirahu ƙidman thumma Uthmanul arjahu. Wa qul, ka faɗa ya kai ahlus sunnati wal jama'a, inna khairan nasi, tabbas mafi alkhairin mutane, ba'da Muhammadin, bayan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna ma a wajen salafus salih ana fa faɗan sunan manzon Allah, ana iya cewa Muhammadu. Ina jin an gane. Ba a hadisi ya tabbata wanda ya fi kowa ruwa wanda aka kira shi bai yi salati ba ko? To amma ana cewa Muhammadu, ana ganewa. Za ga har da sahabbai ma, eh, ko ba faɗa? Aisha ma tana faɗa. Wa qul inna khairan nasi ba'da Muhammadin, ka faɗa cewa mafi alkhairin mutane bayan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wazirahu, wannan wazirai nasa guda biyu, ƙidiman, wanda tun asalin farkon fara da'awa shine ƙidiman waziransa ne. Thumma, bayan su kuma, Uthmanul arjahu, sai kuma Usman. Wannan arjahu yana nufin fil ƙaulin rajih, ishara ike ma cewa.
Akwai saɓani cikin cewa bayan Abubakar da Umar, wa ya fi falala tsakanin Aliyu da Uthmanu? Sai ya ce ma to Uthmanu arjahu, shine zance wanda yake wato ainihin yafi rinjaye. Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin. Su Malam Saminu suka ce ita kadai ce zaka tarar tahta hal anharu ko khalidina fiha abadan zalikal fawzul azim. Wannan aya wato fitacciya ce wajen falala ta sahabban manzon Allah. Allah ya ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Allah ya yi bayani akan falalar sahabbai da yawa. Malam gashi yana jera mana su. Na farko ice wazirahu Abubakar da Umar. Waye gaba da wani tsakanin Abubakar da Umar? Abubakar, sai Umar, sai ce thumma Usmanul arjahu, sannan sai Usman. Wa rabi'uhum khairul bariyati ba'dahum Aliyun haliful khairi bil khairi munjahu. Wa rabi'uhum, na hudunsu bayan waɗancan ukun, khairul bariyati, mafi alkhairin mutane baki ɗaya. Ce ma mafi alkhairin mutane, ban ce ma mafi alkhairin halittu ba ko? Saboda ina da aƙidar cewa mala'iku fa sun fi mutane. Wa rabi'uhum khairul bariyati ba'dahum, na hudunsu khairul bariya, mafi alkhairin mutane, ba'dahum, bayan su. Bi ma'ana in ka cire Abubakar, Umar, Uthman, wanda ya fi kowa a cikin mutane waye? Sai ya ce Aliyun, Aliyu, haliful khairi. Haliful khairi, in aka ce haliful khairi ana nufin wanda alkhairi ya dawwama a tare da shi. Haliful khairi, wanda a da'iman mulazimul khairi, koyaushe yana cikin alkhairi. Wataƙila malam so yake mana ishara da cewa Aliyu fa bai taɓa kafirci ba. Ina jin an gane. An gane? Ne haliful khairi. Eh, na'am. Na'am. Bil khairi munjahu, da alkhairi ne munjahu, ay yadfaru bihi, ya sunansa, da alkhairi ne munjahu yake kuɓuta duk koyaushe. Shi dai alkhairi yana tattare da shi, da alkhairi yake nasara, da alkhairi, cikin alkhairi yake rayuwa. Yanzu ahli sunna suna son Aliyu kenan ko ba sa so? Wa rabi'uhum khairul bariyati ba'dahum Aliyun haliful khairi bil khairi munjahu. A mun sha faɗa cewa mutane fa su nawa ne? Ka san mutane su huɗu ne, ko dai almuhajirun sun ƙare, ko al'ansar sun ƙare, ko kuma wallazina ja'u min ba'dihim, wanda suka zo bayan almuhajiruna wal ansar, amma suna musu addu'a, suna son su, suna ɗa'a a gare su, suna koyi da su. Wa'annan kaso ukun su ne ‘'yan aljanna, ko kuma ‘'yan wuta su ne kaso na huɗu. An gane? Malam ya ce wa innahum larrahtu la raiba fihim ala nujubil firdausi bin nuri tasrahu sa'idun wa sa'dun wa ibn auf wa talhatun wa amiru fihrin wa zubairul mumaddahu. Yace.